Barkanku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, masu kallon masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Kamar yadda kuka sani dai, shugaban matasa Aba Khalid akan ziyarce-ziyarcen da yake yi a cikin ƙasar mu ta Nijar, inda ya ziyarci Tawa, Konni, kuma inda a halin yanzu yana babban birnin Yamai, inda ya kai ziyara ga matasa, inda ya yi jan hankali ga matasa musamman waɗanda suke ƙasashen waje, inda ya kira gare su dangance da ƙasarsu ta Nijar. Duk inda kake, kai kishin ƙasarka. Mun sami hira da Aba Khalid a yau ɗin nan insha Allah. Na muku fata alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu, Allah ya hore mana matasa wanda suke ƙasashen waje, Allah ya hore mana abin da muka je nema. Matasa muna nan dai muna ta karɓar ziyara daga sassa daban-daban. Yanzu nan na gana da wani babban shugaban matasa, ɗaya daga cikin jagororin matasa, kuma ɗan gwagwarmaya, kuma wanda ya mara ma jam'iyya mai mulki baya, wanda yake goyon bayan shugaban ƙasa Son Excellence Mohamed Bazoum. Yanzu nan na samu ziyara, ya kawo mini ziyara, mun gana da shi kuma mun tattauna abubuwa masu muhimmanci sosai. Sunan shi Alhafiz Hafiz. A nan ma'aikaci ne a nan Yamai, kuma il m'a bien accueilli. Vraiment, je me suis très très ravi de cette rencontre. Kuma za mu ci gaba da karɓan ziyara na matasa wanda suke kawo mana domin su haɗu da mu insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala muna nan muna ta ganawa da matasa. Kuma sannan akwai abun da na lura da shi, matasa, ina jan hankalin matasa wanda suke ƙasashen waje su zo su zauna a cikin Nijar. Akwai abun da na lura da shi, taxi. Taxi yana ba da kuɗi kamar mi. Taxi ana samun kuɗi kamar mi. Matasa da suke Libya, Algeria, Cote d'Ivoire, ku saye mota ku zo ku yi taxi a Yamai, ko kuma ku ba da a muku, yana ba da kuɗi grave. Yanzu daga unguwa zuwa unguwa daga bakin dala 100 ne 80 haka ake ɗaukan mutum, kuma kusa a ƙafa ma kana iya zauwa. Saboda haka wannan zan yi amfani da wannan dama in ja hankalin matasa.